إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na ranar Lahadi. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1442, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 5 shekara ta miladiya ta 2021. A wannan masallaci na Gwallaga cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Anbiya, wanda kuma yau insha Allah shine khitamuhu misk, shine ranar ƙarshe ta wannan shekara na wannan tafsiri. Kuma muna yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir CON Kauran Bauchi, muna masa maraba da halartar wannan majalisi namu. Muna godiya matuƙa da gaske. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟
Allah subhanahu wata'ala ya ce, qul ka ce, innama uhiya innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kadai abin da ake mun wahayi da shi shine cewa lalle abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya. Fa hal antum muslimun? To shin ko masu miƙa wuya ne? Munasabar wannan ayar da ayar da ta gabata, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da al'ummar duniya cewa bai aiko shi ba sai dan ya zanto rahama ga duniya. To kuma a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayanin tushen wannan rahama. Tushen rahamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine tabbatar da tauhidi, tabbatar da kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, da kaurace ma dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi siffar wancan manzanci na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda shine rahama kamar yadda muka yi bayanin ta a darussa biyu. To sannan Annabi sallallahu sannan Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya faɗi siffar wannan da'awa ta musulunci, wacce ita ce shine jigon wannan da'awa, wato tauhidi. Cewa tauhidi shine jigon wannan da'awa, kadaita Allah subhanahu wata'ala da ainihin kaurace ma dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Sannan dukkan wani mai imani dole ne ya miƙa wuya ga wannan. Miƙa wuya ga tauhidi shine alamar cewa mutum ya kama hanyar samun waccan rahama da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da ita. Shi yasa a ƙarshe ce, fa hal antum muslimun, shin ko za ku miƙa wuya? Allah subhanahu wataala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya wa mushrikai cewa abin bautar su abin bauta ne guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya cikin bauta. Fa hal antum muslimun, shin kun miƙa wuya? Za ku miƙa wuya ku bi Allah subhanahu wataala, ku yi masa da'a kamar yadda ya umarce ku, da zanto shi kaɗai kuke bautawa. Wannan yana nuna umarni da cewa bawa dole ne ya ikhlasi, ya tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan yana nuna cewa abin da aka gina musulunci a kansa shine tauhidi. Shi yasa da Allah ya ce innama annama ilahukum ilahun wahid, sai ce fa hal antum muslimun, ne nuna maka cewa musuluncin bawa ba zai tabbata ba, ba zai samu ginuwa ba sai akan tushe na tauhidi. Anan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala kamar ya takaita wahayi a cikin tauhidi.
Da ya ce in qul innama yuha ilayya annama, wato kamar an takaita wahayin da Allah subhanahu wataala yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wahayi ne kawai na tauhidi. Annama ilahukum ilahun wahid, saboda innama tana nuna hasr, wato wahayin da aka yi min shine kawai ku bauta Allah shi kadai. Saboda me? Saboda tauhidi shine tushe, duk sauran ayyuka na ibada, ayyuka na mu'amala, halaye masu kyau, duk waɗannan suna shiga ƙarƙashin tauhidi ne. To shi yasa aka nuna cewa ita risalar ko wahayin gaba ɗaya tauhidi shine jigonsa. Don haka ko menene zai biyo daga baya ne zai shiga kuma ƙarƙashin wannan. Shi yasa aka yi amfani da innama a cikin wannan siga. Sannan kuma dan a nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da masu karatu cewa asalin tushen saɓani tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sauran mutanen Makka, mushrikan Makka da aka yi ta gwagwagwa da su, a nuna musu asalin tushen saɓani shine tauhidi, ba wani abu ba, ba abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u ba, ba abin da ya shafi kyautatawa tsakanin mutum da mutum, kyautatawa tsakanin mutum da iyayensa da ƴaƴansa, a gaskiya da riƙon amana, duk ba wannan ne tushe ba. Dama Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk ya taso da waɗannan ɗabi'u a cikin al'ummarsa, saboda haka ba a taɓa samun wani saɓani tsakanin shi da su ba, dan ya zama mai gaskiya, dan ya zama mai amana, dan ya zama mai cika alkawari, duk wannan bai kawo saɓani tsakaninsu da shi ba, bal ma ya zama abin yabo ne a wajensu, suna yaba masa, suna masa laƙabi da cewa mai gaskiya ne, mai amana. Ba a fara saɓani da shi ba, aka fara takun saƙa, sai da ya ce a zo a bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, abubuwan da suke bautawa duk su watsar da su, su dawo bautar Allah shi kaɗai. To a nan ne fa suka fara wato jan layi tsakaninsu da shi, suka ce a ja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu ya maida abun bauta ya zama guda ɗaya, lalle wannan abin da mamaki. To wannan shine abin da ya jawo rigima tsakaninsu. To shi yasa aka takaita wahayi gaba ɗaya a cikin tauhidi, saboda shine tushen rikici tsakanin kowane annabi da al'ummarsa. Ba wani annabi da al'ummarsa da ya rikici da suka yi rikici ba dan maganar cewa su bautawa Allah shi kadai, kada su bauta ma wani tare da shi ba. Sannan kuma abin da ya shafi tabbatar da alkiyama, asali addinin da suke kai, addini na bautar wani ba Allah ba, baya nuna musu cewa akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwar da suke ciki. Baya nuna musu cewa bayan dan adam ya mutu za a tashe shi, za a yi masa hisabi. To wannan yasa ma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da batun tabbatar da tashi bayan mutuwa da hisabi, wannan yasa ainihin yasa rikici tsakaninsa da su, suka kiyarda da wannan maganar tashin alkiyama. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Allah ya ce fa in tawallau, to idan suka juya baya, fa qultu, kace azantukum ala sawa, na sanar da ku da mu da ku duk muna kan abu guda, wato tawari. Wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun, ban sani ba abin da ake muku alkawari da shi, abin da ake muku alkawari da zuwan sa nan yake kusa ko yana nesa. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli, Allah shi ya san maganar da kuke yin ta a bayyane, wa ya'lamu ma taktumun, kuma yake sane da abin da kuke boyewa. Allah subhanahu wataala ci gaba da cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su zuwa ga tauhidi, to ya gaya musu idan suka bijire suka ce ba za su karɓi wannan addini ba, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su cewa da shi da su sun raba gari, babu wani abu tsakaninsu kuma da shi, ba shi ba su. Daman abin da zai hada su shine wannan tauhidi, tunda sun zaɓi su ci gaba da shirka, to shi ya zaɓi yayi taware da su. Wannan shine azantukum ala sawa, na sanar da ku da ni da ku duk mun san abu guda shine taware.
Wannan yana daga cikin abin da da dama daga cikin malamai suka fassara wannan gabar azantukum ala sawa, ay azantukum a'lamtukum bi bara'ati minkum, na sanar da ku cewa ba ni ba ku, ba ku ba ni, ba kuma samun wani sulhu tsakanina da ku, dukkan mu kowa ya san wannan, saboda ku kun san wannan, ni na san wannan. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce azantukum ala sawa, wato na sanar da ku wannan wahayi da Allah subhanahu wataala ya yi min, da ni da ku duk mun yi tarayya a cikin abin sanin abin da wannan wahayi ya kunsa, sanin abin da wannan wahayi ya zo da shi na yin imani. Saboda haka ba wani abu ba ne da ni kadai na san shi ko ni da wasu, a'a ni da ku gaba ɗaya duk mun san wannan. Wannan shine zabin Az-Zajjaj wajen tafsirin wannan gaba azantukum ala sawa. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce azantukum ala sawa yana nufin ni da ku yanzu dukkan mu mun san abu guda, shine wannan gargaɗin da na yi muku. Idan har kuka ƙin imani da Allah subhanahu wataala da wannan wahayin, to ku jira abin da zai biyo baya na uqubar Allah subhanahu wataala da take jiran ku. Ko kuma azantukum ala sawa, ina sanar da ku da ni da ku duk mu sani cewa akwai wata uqubar da za ta biyo baya matuƙar dai kun juya baya. In kun yi imani a yanzu shikenan kun kuɓuta, idan kuma kun ce ba za ku yi imani ba kun juya baya, to ku sani cewa akwai wata uquba wacce Allah subhanahu wataala ya tanadar muku da ita, wanda ita ce makomar dukkan wani wanda ya kafirci irin naku. Saboda haka idan wannan uquba ta zo, ba za ku dawo kuna cewa ban sanar da ku ba, ba za ku dawo kuna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, babu wani mai albishir ko mai gargaɗi da ya zo mana. Saboda haka da ilimi na da ilimin ku da yanzu abu ɗaya ne, cewa mun san cewa tauhidi shine abin riko, in kuka kauce masa to ku san cewa ga makomarku. Wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun, amma fa ban sani ba abin nan da ake gaya muku, ake muku alkawarin zai same ku na azabar Allah, ban sani ba aqribun nan kurkusa ne abin zai same ku am ba'idun, ko kuma za a ɗau lokaci. Wannan ilimin sa na ga Allah subhanahu wataala. In a nan duniya ne abin zai same ku, ban san lokacin ba, in kuma sai kun mutu to wannan ilimin sa dai yana gurin Allah subhanahu wataala. Abinda dai na sani shine tabbas wannan gargaɗi da Allah subhanahu wataala yake muku da alkawarin narko, abin da na sani tabbas ya faru. Saboda haka idan har ba ku dawo kun yi imani ba, to ku jira kaskanci da wulakanci da zai same ku. Sannan innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun. Allah yana sane da maganar da kuka yi ta a bayyane, yana kuma sane da abin da kuke boyewa. Saboda haka ku sani cewa azabar sana nan za ta zo. Saboda me? Saboda ya san duk abin da kuke bayyanawa. An faɗi bayyana abu a nan tare da cewa an ce ya san abin da kuke boyewa. Wanda ya san abin da kake boyewa min babu aula ya san abin da kake bayyanawa. Abin da kai a ɓoye aka ce ya sani, to dan menene abin da kai a bayyana ba zai sani ba? To me hikimar faɗar bayyanawa a nan bayan an ce abin da ba yake ɓoye ya sani? Saboda a lokacin da ake bayyana magana, in a ce nan masallacin nan kowa zai daga muryarsa yana magana, to babu shakka wani ba zai ji ta dan uwansa ba. Saboda saututtuka muryoyinmu duk za su gauraya da juna, ta yadda ba za mu iya gane abin da junanmu ke faɗa ba. Ballantana kuma ya zanto kowa yana magana ne da wani yare da ban ɗan uwansa ba. Saboda haka babu wani wanda zai riski abin da ɗan uwansa yake faɗa. To ana so a nuna maka cewa shi Allah subhanahu wataala wannan baya rikita shi, zai ji abin da duk kuke faɗa, ko da kowanku zai ɗaga murya yana kwakwazo, Allah zai ji me yake faɗa. Haka nan in ɓoyewa kuka yi ma, Allah subhanahu wataala zai ji abin da kuke faɗa. Allah subhanahu wataala yana cewa ma'alar rasuli illa al-balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Babu wani abin da yake kan manzo face ya isar da sako, amma Allah subhanahu wataala yana sane da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke boyewa. Allah ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan kama bayyana maganarka, to ka sani Allah ya san abin da yake sirri, ya san abin da yafi sirri boyuwa. In akwai abin da yafi sirri boyuwa, to Allah ya san shi. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko dai ku bayyana ko ku ɓoye, ku dai sani cewa Allah subhanahu wataala masanin abin da yake cikin zukata ne. Saboda haka babu wani abin da zai boyi ga Allah subhanahu wataala. Wannan jan hankali ne ga mu bayi da cewa mu kasance masu ikhlasi, masu yi dan Allah, mu tsarkake zuciyarmu, domin duk abin da muka ɓoye a ranmu Allah subhanahu wataala ya san menene shi. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
وإن أدري الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah ce wa in adri la'allahu fitnatun, kuma ban sani ba. Allah ce annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu, ya gaya musu, ya ce kuma ban sani ba. Wannan dan ya nuna maka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaiba ba sai abin da Allah ya sanar da shi. Ka gaya musu ni ban sani ba, la'allahu fitnatun, wa la'alla jinkirta muku azabar da Allah yake yi baya kama ku da laifuffukan ku, gashi kuma kun cika duniya da laifi. Wala alla fitina ce, wala alla jarraba ce, wa mata'un lakum, kuma dan jiyar da ku daɗi ne ilahin zuwa wani lokaci. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu cewa tana yiwa ya zamo sababi ko hikimar da ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya ba ku tsawon rai, ya kuma saurara muku, ya jinkirta muku har zuwa wani lokaci ba tare da kun ga sakamakon munanan ayyukan da kuke yi ba. Wataƙila Ubangiji ya yi wannan ne don ya ƙara zama fitina gare ku, ya ƙara zama jarraba gare ku, ayyukan ku munana su ƙara yawa. Babu shakka babu wata jarrabar da ta kai Allah subhanahu wataala ya bawa mutum dogon lokaci, ba shi dogon zango, amma ya cika shi da saban Allah. Wannan yafi komai zama fitina. Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayran li anfusihim, inna khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum azabun muhin. Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru, kada waɗanda suke kafirta su zaci cewa annama numli lahum khairul li anfusihim, kada su zaci cewa shiftar da muke musu, kada su ji cewa daga musu kafa da muke yi wani alkhairi ne, khairul li anfusihim, alkhairi ne ga kawunan su, kar su zaci haka. Wannan jinkirta musu da muke ba alkhairi ba ne gare su. Innama numli lahum liyazdadu ithma, muna jinkirta musu ne don su ƙara yawan laifuka. Babu shakka babu wato ukubar da ta kai Ubangiji subhanahu wataala ya ba mutum, ya ba wa bawa lokaci mai tsawo, amma kuma ya cika wannan rayuwa tashi da saban Allah, wanda kuma zai jawo masa fushin Allah mai tsanani. Domin idan Allah subhanahu wataala ya jarrabe bawa a dukiyarsa, ko ya jarrabe shi a lafiyarsa, ko a jikinsa, to in ya yarda ya karɓi kaddarar Allah subhanahu wataala sai ya samu lada, Allah ya bashi lada akan wannan. In kuma yayi fushi bai yi haƙuri da wannan kaddarar ba, to za a kama shi da iya wannan laifin ne, amma laifin ba zai riƙa hauhawa ba. Sabanin idan ya zanto Ubangiji subhanahu wataala ya jinkirta masa ne, sannan shi kuma ya ci gaba da saban Allah, to kaga a laifinsa nan hauhawa yake yi. Shi yasa Imam Malik, kamar yadda Ibn Rushd a cikin littafin Al-Bayan wa Tahsil yake cewa Imam Malik yana cewa min ashaddil bala al-imla'u fil ma'asi, min ashaddil bala, yana daga tsananin bala'i Allah subhanahu wataala ya jinkirta wa mutum a cikin saban Allah. Saboda haka ko da addu'a za a yi wa mutum ta Allah ya bashi tsawon rai, to a ce Allah ya bashi tsawon rai cikin biyar Allah, cikin da'a ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine babban gatansa. Annabi yana cewa khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairun ku wanda ya samu tsawon rai sannan kuma aikin sa yayi kyau. Kaga kenan mafi sharri shine wanda ya tsawon rai kuma aikin sa ya ta muni. Allah ka kiyashe mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa mata'un ilahin, kuma yana saurara musu ne dan jin daɗi zuwa dan lokaci kankani. Duk yadda shekarun mutum za su yi yawa a duniya, dan lokaci kankani ne. Idan wa'adinsa ya gama shikenan zai koma ga Allah. Da shi da wanda bai taba zuwa duniya ba, bambancin su shine ayyukan da suka yi. In yayi ayyuka na alkhairi zai zanto rayuwarsa ta amfane shi. Allah ce mata'un qalil, Allah yana gaya wa kafirai ya ce ku ji dan daɗin ku, amma dan kankani ne. Wa ma'wa thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Allah ce sannan makomarsu ita ce jahannama, tir da wannan makoma. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce qala rabbi hukum bil haqq, kace Ubangiji na kai hukunci da gaskiya. Wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tusifun, kuma Ubangijinmu mai rahama shine abin neman taimako bisa ga abin da kuke sifantawa. Ana akwai qira'a guda biyu mashhurai. Akwai qala rabbi, ita ce qira'ar Hafs, abin qira'ar Hafs an Asim, ita ce wadda muka fi karatu da ita, qala rabbi ihkum bil haqq. Akwai kuma sauran makaranta sun karanta shi da umarni, qul rabbi ihkum bil haqq. Qala rabbi ihkum bil haqq, kace abin annabi ya ce. Anan Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin abin da annabinsa Sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa na roƙonsa da yayi da cewa yayi hukunci da gaskiya. Wa qur rabbi hukum bil haqq, kuma a nan Allah subhanahu wataala yana umartar annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya roƙe shi yayi hukunci da gaskiya. Hukunci da gaskiya, malamai sun yi bayani mabambanta. Hukunci da gaskiya, wasu suka ce hukunci da gaskiya ya roƙi Allah subhanahu wataala yayi hukunci tsakaninsa da mutanensa ta hanyar ya saukar musu da azabar da ta cancance su. Yayin da azaba ta sauka akan wanda ya karyata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to hukunci ya riga ya tabbata, ya fahimci cewa abin da ya kure ne, kuma dukkan wani wanda yake tare da shi ya fahimci haka. Ko kuma Allah subhanahu wataala kai ainihin hukunci tsakanina da mutanena ta hanyar ka bani nasara akan su. Yayin da ka bani nasara akan su, za su fahimci cewa kana tare da ni. Ko kuma Allah subhanahu wataala ya hukunci tsakanina da mutanena da adalci. Duk hukuncin Allah subhanahu wataala adalci ne. Sai dai a nan abin da ake nufi da hukunci da adalci shine gaggauto da azaba mai tsanani ga waɗannan kafirai waɗanda suka bijirewa umarnin Allah subhanahu wataala, suka riƙa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Saboda haka a nan hukunci da adalci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ko da ya hukunci da adalci ta hanyar saukar musu da azaba, ko ta hanyar ya bashi nasara, ko kuma yana roƙon Allah subhanahu wataala ya hukunci da adalci ta hanyar tsaurara musu da tsananta musu azaba. Irin wannan addu'a ce Annabi Shu'aib alayhi salam yayi ga mutanansa, rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin, da yake cewa ya Ubangiji, kai hukunci tsakanina da mutanena da gaskiya, domin kai ne fiyayyen masu hukunci. Allah subhanahu wataala ya ansa wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun a nan duniya. Yayi hukunci tsakaninsa da waɗanda suke saɓani da shi, yayi hukunci tsakaninsa ta hanyar bashi nasara alhalin suna ‘yan kaɗan ‘yan tsirari a Badar, ya bashi nasara akan mutanen Makka, aka kashe manya-manyan waɗanda suka jagoranci cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar Abu Jahal, kamar Umayyah ibn Khalaf, kamar Utba ibn Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a. Duk aka kashe su a wannan lokaci, a wannan yaƙi wanda ba da jimawa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, ba da jimawa ba da hijirarsa shekara 2 rak Allah subhanahu wataala yayi wannan hukunci. Saboda haka wannan aya, kamar yadda Ibn Hubaira yake cewa, kai wanda zaka roki Allah subhanahu wataala ya hukunci tsakaninka da abokan rigimarka ko abokan gabanka ko abokan hamayyarka, ka tabbata kana da gaskiya. Ka tabbata kana da gaskiya, domin in kana da gaskiya ne zaka iya yin wannan addu'ar. Wanda yake da gaskiya shi zai ce rabbi hukum bil haqq, shi zai ce ya Ubangiji kai hukunci da gaskiya. Wanda ya zanto baya da gaskiya, to ba zai nemi wannan addu'a ba. Wannan alama ce ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya siffantu da gaskiya, cewa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun, kuma Ubangijinmu mai rahama shine abin neman taimako, ala ma tasifun, bisa ga abin da kuke sifantawa, bisa ga irin yarfe da kuke yi min da abubuwan da kuke faɗa dangane da ni, ku ce da ni matsafi, ku ce da ni boka, ku ce da ni mawaki, ba abin da ba ku faɗa min ba, har ta kai ma wasu ku su riƙa cewa mai taɓin hankali. To wannan abin da kuke ta siffanta ni da shi, ina neman Ubangijinmu da yalwatacciyar rahamarsa yayi mana hukunci tsakanin wannan abu da kuke yi tsakanina da ku. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Suratul Anbiya. Kuma kamar yadda muka gani, sura ta ɗauko da batun Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi sako, da kuma gaskiyar saƙon da aka bashi, da yadda ya sha fama da ainihin kafirai wajen yaga cewa sun karɓi wannan sako nashi, da kuma Allah ya kwantar da hankalinsa, ya lallashe shi ta hanyar bashi labarurruka daban-daban na annabawa daban-daban. Wanda ƙarshe Allah subhanahu wataala ya rufe surar da cewa idan dai har sun ƙi karɓar wannan abin da ka zo da shi, to ka roƙe mu, mu kuma mu yi hukunci tsakaninmu da kai da su, sawa'un hukuncin ya zo nan kurkusa ko kuma ya kasance a nesa. Alhamdulillah, da wannan ne muka kawo ƙarshen tafsirinmu na wannan sura, kuma shine ya kawo ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, muna ƙara gode masa bisa ga ni'imar rayuwa da lafiya da ainihin zaman lafiya da ya ba mu, har muka samu halartar wannan wata mai albarka, kuma muka samu halartar wannan majalisai Da muka yi guda 27 a cikin wannan masallaci a wannan jiha mai albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya bisa ga ni'imominsa masu yawa waɗanda ba za su yanke ba, godiyar mu ma gare shi ba za ta ƙare ba. Sannan muna godiya har ila yau ga ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, waɗanda su reshen jihar Bauchi, waɗanda su ne suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki da wannan shirya wannan wa'azi ko kuma wannan tafsiri a duk shekara ƙarƙashin shugabancin Barista Garba Hassan. Muna musu godiya matuƙa da gaske. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu jagoranci, Allah ya musu jagoranci. Kamar yadda muke godiya ga ita uwar ƙungiya ta ƙasa gaba ɗaya, wacce ita ce ainihin take ƙoƙarin koyaushe ta ƙara sanya sauran rassa na wannan ƙungiya su kasance masu hidimtawa al'umma ta fuskar ilmantarwa da kuma taimakon agaji da kai da kai. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Hakanan muna godiya ta musamman ga kwamitin tafsiri da ainihin mambobinsa ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Misau Alhaji Ahmad Ilyasu da kuma shugaban limamin wannan masallaci Sheikh Ibrahim Idris. Muna musu godiya bisa ga ɗawainiya da suka sha fama da ita wajen ganin cewa an yi nasarar wannan aiki ko wannan tafsiri. Muna godiya, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu a cikin mizaninsu. Kamar yadda muke godiya ga gwamnatin jihar Bauchi, wacce a koyaushe take tallafawa irin wurare irin waɗannan da wasu al'amura na musulmi wanda suka shafi addininsu da rayuwarsu, take shiga ta sa hannu wajen ta taimaka musu. Muna godiya gare su. Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa, ya ba su haƙuri, kuma ya tallafa musu a cikin abin da suke yi na mulkin jama'a. Da suka fara lafiya, Allah subhanahu wataala ya sa su gama lafiya. Kamar yadda muna godiya har ila yau ga masarautar Bauchi, da ita ma koyaushe take ba mu goyon baya ƙwarai da gaske. Mukan ziyarci shi mai girma mai martaba sarki, kuma yakan karɓe mu hannu biyu tare da kyakkyawar addu'a da yake mana. Muna masa kyakkyawar addu'a, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya ba da ainihin ƙarfin hali da za a juriya da haƙuri da shugabanci na al'umma. Hakanan muna godiya ga mai masaukin baƙi wanda koyaushe shi yake tare-tare da baƙinmu da suke zuwa da mu kanmu a wannan jiha, shine Alhaji Umar Yami. Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, ya albarkaci zurriyarsa. Haka nan ba za mu manta da 'yan agaji ba, 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Biɗa da kuma sauran 'yan agaji da suke kawo musu tallafi. Allah subhanahu wataala ya musu sakayya, Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin sa wannan ayyuka da suke a cikin mizaninsu. Kamar yadda ba za mu manta da jami'an tsaro ba, daga 'yan sanda da jami'an DSS, waɗanda su ma mun sani ba mu sani ba suna aikinsu wajen su ga cewa an samu zaman lafiya. Irin waɗannan tarurruka da ake yi a ko'ina a cikin wannan jiha, suna sa ido su ga cewa ba a samu wani abin da zai kawo ta mutsi ba ko ya tada hankali. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, muna musu fatan alkhairi a cikin ayyukansu. Kamar yadda muke godiya har ila yau ga tashoshi waɗanda na watsa labarai waɗanda suka ɗauki ragamar isar da wannan saƙo zuwa ga mutane al'ummu masu yawa, ba a cikin Bauchi ba, ba a Najeriya kaɗai ba, har ma a ƙasashen maƙota. Muna musu godiya ƙwarai da gaske da fatan alkhairi. Wanda suke kan gaba wajen wannan aiki, kamar tashar Sunna TV a ƙarƙashin jagorancin Dr. Ibrahim Dasina, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Sannan akwai wasu tashoshi wanda babu laifi su ma mu ambace su domin musu addu'a, musu fatan alkhairi. Akwai Africa TV 3 wanda su ma sun yi wannan aiki ƙarƙashin tallafin kamfanin Shenzhen Global Company, su ma muna musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai tashar Wisal Hausa TV, su ma haka nan muna musu fatan alkhairi. Akwai har ila yau NTA Kano, wanda shi ma kamfanin Shenzhen Global Company su ne suka ɗauki nauyin wannan sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Aminci Radio a Kano, wanda Sautul Haq da kuma Alhaji Kabiru Sugungum suka ɗauki nauyin sa wannan karatu, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Arewa FM 93 a Kano, a 93.1 a Kano, su ma Sautul Haq su suka ɗauki nauyin sa wannan karatu, muna musu fatan alkhairi. Akwai Rahama FM 97.3 a Kano, su ma muna musu fatan alkhairi, shi ma wannan Sautul Haq su suka ɗauki nauyin karatun wannan. Akwai Garanti FM 94.7 a Kano, wanda kamfanin Shenzhen Global Company suka ɗauki nauyin sa karatun nan. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya su da aljanna. Haka nan a har ila yau akwai Rahama FM wanda Alhaji Muhammad Dikko Abdul Aziz ya ɗau nauyi, wanda shi ma ake sa shi a wani lokaci na musamman, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Haka nan a jihar Jigawa akwai Andaza FM 93.5, wanda su shi kuma Alhaji Abdulkadir Isawa ya ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Haka nan akwai Horizon FM 100.5, su ma a Jigawa, wanda kamfanin Dagira Alternative Medical Care suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Companion FM 104.5, 104.5, su kuma wanda Muntasara Global Concept suka ɗauki nauyi a Katsina, Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Vision FM ta Katsina, ita ma wanda Aldusur Petroleum da wani bawan Allah suka ɗau nauyi, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Global FM a Bauchi, wanda su ma suka ɗauki tare-taren yaɗa wannan karatu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Ray Power, ita ma a nan cikin garin Bauchi. Haka nan akwai BRC FM Jama'are, wanda mai girma danejin Jama'are Alhaji Ismail Yarima ya ɗau nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Atap FM Bauchi, na jin haka kuke kiranta ko? To su ma muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai a jihar Borno akwai Dandalkura 98.9, wanda su ma kamfanin Dagira Alternative Medical Care su suka ɗauki nauyi. Haka nan akwai BRTB FM 95.3 Maiduguri, wanda shi ma kamfanin Dagira Alternative Medical Care suka ɗauki nauyi, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Alheri FM a Zaria, wanda abin nan kwamitin Alhawariyun suka ɗauki nauyi, jihar Kaduna. Akwai Radio Zamfara, wanda shi kuma Alhaji Abubakar Aliyu ɗan madamin Maradun shi ya ɗauki nauyi, shi ma Allah saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Jewel FM a Gombe, ita ma muna addu'a Allah saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Kefi FM a Nasarawa, su ma wanda Garba Karfe Investment ya ɗauki nauyi, shi ma Allah saka musu da alkhairi, su ma Allah saka musu da alkhairi. Akwai Falaku FM a Yola, wanda Iya Abbas Foundation suka ɗauki nauyi a Adamawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Zamzam FM Tasawa a cikin jamhuriyar Nijar, wanda Alhaji Rabi Isa Sheda ya ɗauki nauyi, shi ma Allah saka musu da alkhairi. Akwai AM FM, AMA ko AMA FM, shi kuma a Maradi can jamhuriyar Nijar, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Alheri FM, ita ma a Maradi a jamhuriyar Nijar, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Nagarta, ita ma a Maradi a jamhuriyar Nijar, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan akwai Shukura FM a mai tamayi ko mata mai, haka mata mai, wanda Alhaji Kabiru Dagazu ya ɗauki nauyi, shi ma Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma a cikin jamhuriyar Benin, Cotonou, Benin Republic, akwai muryar musulunci wanda suke sawa har kusan sau biyu, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan a Agadas a Niger akwai Nomade FM, su ma suna sa wannan karatu tun daga farkon azumi har zuwa ƙarshen azumi, su ma muna musu fatan alkhairi. Wane ne shi kuma? Haka nan akwai Azman Iya, wanda su ma sun ɗauki nauyin karatun a Aminci, su ma Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi.
Ubangiji ya biya dukkan waɗanda suka taimaka ma wannan ƙoƙari da ake yi, da duk wanda suke taimako, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala ya biya su da lada. Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu a mizani. Waɗanda suka taso daga garuruwa daban-daban wajen Bauchi suka zo domin rufe wannan tafsiri, Allah subhanahu wataala ya saka musu kuma ya mai da su gida lafiya. Muna yi wa ƙasar mu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. Abubuwan da suka dame mu da wannan tashe-tashen hankula da ake fama da su, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana agaji. Ubangiji ya yi mana abin da ya dame mu. Allah ya kama hannayen shugabanninmu zuwa ga dukkan abin da ke maslaha gare mu. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da su ga abin da zai faranta wa al'ummar su rai. Allah subhanahu wataala ya dora diga-digan su akan hanyoyin tsira. Ubangiji subhanahu wataala ya iya mana abin da yafi ƙarfin mu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Waɗanda suke ƙoƙarin zagon ƙasa da ƙoƙarin tada yamutsi a ƙasar nan, Allah ya mana maganin su. Allah ya dawo da mu kan hanyarsa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abin da yake kuskure daga gurin mu masu tsarawa, a wasu daga cikin waɗanda ake sakawa a nan jihar Bauchi, a Globe FM, gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki nauyin a sakawa.
Masha Allah.
Ku yi haƙuri. To yanzu abin da ya rage abubuwa ne guda uku. A farko muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo lokaci da yadda ƙarshen tafsirin wanda shine tafsiri karo na 10 da malam yayi a wannan jihar Bauchi.
To ayan ga na fita Na gaba Ai na ce duk masu gaba
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so masu jawabi, in dai banda mai girma gwamna, su taƙaita don abin ya zamto ya shiga cikin abin da za mu watsa a iya lokacin da aka ƙididdigewa wannan tafsiri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه ما لم يعلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar yadda aka gabatar, wato a matsayina na chairman na tsara wannan tafsiri na wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi. Zan takaita. Da farko ina godiya ga Allah, ina ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda shugaba na jiha ya ce, da ya ba mu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ba tare da wato ƙosawa akan gayyata da muke masa, kamar yadda aka faɗa yau shekara 10 kenan. To ba mu da wani abin da za mu bashi, ba wani abin da za mu saka masa, sakayyarsa tana wurin Ubangiji. To sai dai ina so in sake nana ta kira wanda na yi a buɗe wannan tafsiri, cewa mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa malamanmu adalci. Yi wa kanmu adalci shine amfani da abin da muka saurara wajen aiki da shi don taimakawa kanmu da kanmu. Sannan yi wa malaman na adalci, malaman sunna irin su Dr. Umar Rijiyar Lemo da sauran malamanmu na sunna, duk abin da muka aikata mun taimaki kanmu, mun taimake su, don ladan zai yi feshi ya same su. Duk abin da ka yi a kan wani ya karantar da kai, to ka tabbata cewa ladan da ka samu shi ma yana samu. Addinin musulunci ba mai samun kamisho kamar malamin sunna, don duk abin da ya karantar yana da lada a ciki. To saboda haka adalci na biyu da nake so mu yi wa malamanmu, musamman shi doktor da sauran doktoci da muke da su, alhamdulillah an yi karatu ana kai, shine mu bi su da addu'a na alheri don su samu ƙwarin gwiwa da cikakken lafiya da za su ci gaba da wannan aiki na alheri. Saboda in kuka lura, mutane suna aiko da saƙonni na a taya su addu'a, a taya su addu'a, a taya su, su ma malaman suna bukatan addu'a, addu'a na alheri. Allah kuma ya sa su rinƙa yi don Allah, don duk abin da kai ba don Allah ba ya zama aikin banza. To wannan shine nake so mu yi musu wannan adalci, in mun yi aiki da shi mu bi su da addu'a kowane lokaci, kamar yadda muke son kanmu muke yi wa kawunan mu addu'a, to mu bi su da addu'a. Sannan addu'a wa shugabanni, kamar yadda aka gabatar, Ni na san mai girma gwamnan jihar Bauchi, na san irin ƙoƙarinsa, na san jajircewansa akan ya ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Malamai sun sha gaya mana a nan, addu'a za mu rinka yi wa shugabanni, ba la'anta ba. In muka la'ance su abubuwa suka lalace, to ku tabbata cewa abubuwan gaba ɗaya duk da mu za su lalace, wanda ba ma fatan haka. Saboda haka mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske da ka amsa gayyatar mu a matsayin mu na kwamitin tafsiri, kuma mun yi farin ciki ƙwarai. Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya. A doktor, a gurguje da Allah ina so yi wani neman taimako. Abubuwanmu na musulmai sun taɓarɓare musamman akan mu'amala. Mu'amalar mu fa ta kai ta wuce babban wani tunani, ta shiga halaka. Ba wanda za ka yi mu'amala da shi, dokta, yanzu tsakanin musulmi da musulmi ne, musulmi da wanda ba musulmi ba ne, ranka bai ɓaci ba. To abubuwan da suke taɓarɓarewa a ƙasar nan ake ta mamakin ya yake faruwa, wannan al'amari yana ciki. Ba yadda za ka yi ka yi mu'amala da mutum ranka bai ɓaci ba, shi ma kuma in yi mu'amala da wani ransa zai ɓaci. To saboda haka ina so a majalisi irin wannan na tafsiri ne, in Allah ya kai ka gida lafiya, wata samina ne, kowane forum da ka samu dama da sauran malamanmu na sunna, don Allah a ja hankalin musulmai, lalle mu inganta mu'amala. Akwai matsala sosai. Allah ya taimake mu. To kuma a ƙarshe, shi mai mana tafsiri na safe, Malam Muhammad Suleiman Babangida Jahun, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan bawan Allah yau kusan shekara 40 muke tafsiri shi. 1982 muka fara tafsiri a tsofan masallaci, kuma har yanzu Allah ya bashi lafiya, bai taɓa ƙetarewa ba in banda bara corona. To amma kuma yanzu in shekara ta zo, shi yasa na ce muku kusan shekara 40. 1982, next year ya cika shekara 40 yana mana abina. Allah ya taimake shi, Allah ya bashi lafiya, ya ƙara masa lafiya. Kuma gobe in Allah ya kai mu a tafsirin asuba, shi ma zai rufe nasa karatun. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya samu gama lafiya kamar yadda muka saba a nan duniya. Allah ka haɗa mu aljannar Firdausi, ka sa muna maƙwabtaka da manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kai tsaye abu na kusa da na ƙarshe shine zan gayyaci babanmu limamin masallaci kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Bauchi Local Government. Ba zan ce takaita ba, dan na san baya takaitawa. A dan na san yana takaitawa kai.
Tsawaitawa ne dama. To, a'udhu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Bayan gaisuwa ta musulunci, a madadin ni kaina da wannan masallaci mai albarka da jama'an da suke sallah a wannan masallaci da ‘yan uwa musulmai na garin Bauchi ga baki ɗaya, muna gabatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu rai da lafiya. Bana mun ci gaba da karatu da salloli a wannan masallaci a cikin wannan wata mai alfarma kamar yadda aka saba, wanda ba raba mu samu wannan dama ba. Na biyu, ina gabatar da godiya ta musamman ga malamanmu waɗanda suka gabatar mana da wannan karatu, musamman shi Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda yake barin muhallinsa ya zo ya zauna yau kusan kwanansa 30 ba ɗaya, gobe ne zai cika kwana 30. Don mun yi waya da shi, za ka samu zuwa? Ya ce insha Allah ran Litini zai zo. To kuma gobe ne Litini ko? To ina jin ya zama kwana 30 kenan a garin nan. Don haka muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi a wajen karantar da mu da yayi. Na uku shine nasiha gare mu kamar yadda dan uwana yayi, cewa abin da malam ya karantar da mu ɗin nan ba wai mu taru mu ji karatu mu ji abin mamaki mu yi kabbara mu tashi ba, abin ya zama ya shiga zuciyarmu mun yi aiki da shi. Don jiya malam ya nanata, ba jiya ba, tun shekaran jiya yake ta nanata wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Yayi ya biyayi ya biyayi ya mana bayanai da hadisai da komai na cewa to mu zama mutane masu rahama, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yan uwa musulmai, wallahi in muka sake wannan hanya za mu bata. Mu yi ƙoƙari mu yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwanmu da suke daji, suke fashi da makami, suke kidnapping, suke satan mutane da kuɗin fansa da wane ne, to muna kira gare su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi jahilci ba hujja ba ne a wurin Allah gobe kiyama. Don wai cewa ba a karantar da kai ba, ba a yi kaza kaza ba, shi za kake abin da ka dama, to za ka je ka dawwama a wutan jahannama. Don haka muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku tuba tun kuna da sauran rayuwa, ku gyara ayyukanku, ku zo mu gudu tare mu tsira tare. Kuma a ƙarshe ina gode wa kwamitin tafsiri da wannan tsari da suka yi da ƙoƙarin da suka yi har aka gabatar da wannan karatu lafiya, aka ƙare shi lafiya. Muna godiya ma Allah akan wannan. Na ƙarshen ƙarshe shine muna fatan duk waɗanda suka zo daga nesa, kamar ƴan uwanmu da suke Kano suka zo don malam su ga yadda karatutukan nan suke tafiya, kuma alhamdulillah sun zo tun shekaran jiya da jiya, wasu sun zo daga Borno, wasu sun zo daga Jigawa, wasu sun zo daga Katsina, Sokoto, duk muna nan tare da su a nan. Mun san waɗansu, wasu ba mu san su ba. Don haka muna musu fatan alkhairi, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya ƙara lafiya malam. Ubangiji Allah ya kiyaye mana kai. Abun ƙarshe ko abu na ƙarshe shine jawabin mai girma gwamna. Amma gabanin jawabi, kamar da kuke gani a gabanmu, waɗannan alƙur'ane ne, fassaran alƙur'ani ko kuma tafsirin alƙur'ani karo na farko a yaren Hausa a cikin mujalladi 6. Da duk abin da ya gabata tarjama ne ta manonin alƙur'ani, kamar yadda mai martaba Sarkin Bauchi yake cewa wannan mutum ya karanta shi sai ma sai ya koma mai tafsiri, saboda ga an fassara ayar, ga an yi bayanin abin da ke da alaka da ita na fiqihu, na hadisi, da kuma abin da ke alaka da ita na tarihi, duk a yaren Hausa cikin mujalladi 6. Wanda wannan tafsiri mai girma gwamna bane ya fito, kuma marubucinsa shine malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar. Wani abun ban sha'awa shine wannan tafsiri daga fitowarsa da wata guda ya shiga gasar littafan da aka fassara a duniya, yayin da ya ci na farko a matsayin littafin da ya zamanto ya fassaru fassara mafi kyau da inganci a gasar da sarkin Qatar Hamad bin Jasim, Hamad ibn Isa ko a yake gabatarwa, wanda alhamdulillah wannan littafi har malaminmu ya riga ya karɓi certificate din a matsayin wanda ya kuma ba wannan ba shi na farko ba ga malaminmu. A lokacin da malaminmu ya rubuta masters ɗinsa, shi ne wanda ya karɓi kyautar masters da ya fi kowanne kyau a yankin Madina. Gwamnan Madina a wancan lokaci, Allah ya ji kansa, ya gayyaci malam ya bashi kyauta ta musamman. Mai girma gwamna, malaminmu yana da rubuce-rubuce da Larabci da Hausa, wasu an fassara zuwa Turanci, wasu sun kai girman wannan mujalladi shirin Larabci. Kuma za mu iya cewa babu wani ɗan Bahaushe wanda yake da littafansa ke yawo da Larabci a ƙasashen duniya kamar namu. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ikhlasi. Mai girma gwamna, malam yana so ya miƙa wannan tafsiri gare ka a matsayin kofi na musamman. Ɗaɗa, masu kyamara suka ce a ɗan taimake su, a ɗan taimake su. Mai girma gwamna, bisa alfarmarka aka ce hatta 'yan tawagar da suka rakoka, malam ya ce a basu. Za mu gayyaci, ban san protocol ba, chairman na party Alhaji Hamza Koshe, a PDP chairman, zai zo ya karɓi nasa kofi shi ma tare da mai girma gwamna. Na bismillah, masu ɗauke-ɗauke. Sai Deputy Speaker Honorable Kaule, bismillah. Now.
Chief of Staff, shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, Dr. Ladan Shehu, shi ma mai gwamnati, girma gwamnati a bashi. Yes, sir. Thank you. To, sai kuma shi fa abokin malamai ne, tuntuni mun riga mun bashi. To yanzu abin da ya rage shine jawabi daga mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Kauran Bauchi. Fale tafaddal mashkuran ma'ajura. Aka masa alarama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Muna godiya wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan gaba a wannan wata na rahama, kuma muka zo wannan masallaci mai albarka, muka samu malamai, wasu iyayenmu, wasu yayunmu, wasu kuma ƙannenmu da yayanmu. Muna godiya na musamman majami'ai da suka kawo wannan ƙuduri wanda aka fara shi shekara 10 da suka wuce, wanda Allah ya sa muka gayyato ɗan uwanmu daga Kano, kuma yanzu dai muna gaya mutanen Kano ya zama ɗan Bauchi. Shi Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, kowa ya san shi, musamman ma mu da muka tashi kwanakin nan muke ƙoƙarin kwanakin nan ba. Kuma mutum ne mai sauƙin kai, mai himma wajen istihadi, kuma muna alfahari da sauran 'ya'yanmu irin su Dr. Disina, wanda muka sani tun suna yara suka taso suna bin bayansu. Muna alfahari da malamin mu Malam Ibrahim da sauran jami'an wannan masallaci inda suka inganta wato tarbiyya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen inganta musulunci da musulmai. Kuma wannan gayyata da kuka mana, mun gode ƙwarai a madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da jami'ai da dukkan mu wanda muke tafiya, da na PDP da na APC, wanda ba bambanci, bisa irin wannan karramawa da kuka mana. Wannan littattafai da kuka wallafa kuka bamu, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ma mai nazari mu ga cewa ko zuwa wani shekara za mu fara tafsiri. Muna godiya malam, a gaskiya godiya ta ba za ta misaltu ba wa mutane da suke hidima a nan, ga shugaban Izala na Bauchi, kuma ga shugaba yayana, kuma takwarana wajen neman gwamna, kuma Sardaunan Misau, mutum ne da ya daɗe yana irin wannan hidima. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka muku duka da alheri. Kuma mu ma a matsayinmu na gwamnati za mu iya gwargwadon abin da za mu iya muga cewa mun ba da tallafi wa mutane da suke hidima wa addini, wanda nauyi ne yanzu ta hallaka a kanmu a matsayin jagoranci na siyasa suke ɗauke mana su suke yi. Actually su ne shugabanni. Kuma abubuwa da suke faruwa a Najeriya, na ji daɗin ɗan gargaɗi da Malam Ibrahim ya yi da shi kuma shugaban Izala gaba ɗaya na Bauchi. Wato ya kamata musulmai su yi ƙoƙari su dinga haɗa kai, haɗa kai ba sai kawai taro ba. Ko da naira naira ne aka tara a nan, in gobe ma aka tara naira naira, to ba a gaskiya malamanmu za su yi mutunci, kuma za mu yi hidima ma musulunci ba tare da sai mun je zauren kowa ba. Don wannan shugabanci da kuma shi kansa samun abin duniya na wani lokaci ne, yakan zo ya wuce ne. Saboda haka na ji daɗin wannan abin da aka faɗi a nan, wanda aka mana gargaɗi, kuma mun san malam shi kansa zai wallafa wayansu littattafai akan irin wannan, yadda zai kasance musulunci za ta yi ƙarfi a haɗa kai. Kuma abubuwan da yake faruwa na ɓangaranci, na ta'addanci, a gaskiya 'yan uwanmu musulmai suna ciki tsundum.
Ya kamata a daɗa mana gargaɗi. Mu ma 'yan siyasa muna jin gargaɗin da kuke mana. Mu ji tsoron Allah, mu kawo da bambance-bambance, mu san cewa dukiyan al'umma a hannunmu da aka ba mu, mu yi amfani da su, mu yi aiki mai yawa da kuɗi kaɗan. Shi yasa muke ba da haƙuri wa mutanen Bauchi da al'umman Najeriya gaba ɗaya, irin yadda muka zo a wani ƙarni yadda akwai ƙarancin abubuwan shiga. Amma za mu yi ƙoƙarinmu mu ga cewa ba mu ba ku kunya ba, kuma idan akwai wani wanda baya jin daɗi, ai haƙuri. Abun ne in dambu yawa baya jin mai. Allah ya saka da alheri. Malam, zuwanka nan muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya saka maka da alheri. Kuma iya gwargwado za mu tattauna insha Allah mu ga yadda za mu taimaka maka ka kafa ƙungiya na musamman, ba ka zo kawai kai karatu ka tafi ba, amma mu yi abu na dindindin inda za ka establishing center ba a Kano ba, a Bauchi. Allah mun gode, Allah ya saka da alheri.
To jama'a, Allah ya tabbatar.